وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu sauraron mu, a ci gaba da wannan karatu da muke na matsalolin jinanan al'adar mata a wannan tasha mai albarka, wato tashar Wisal Hausa TV. In ba a manta ba, karatun da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen matsala ta 50 da ainihin takwas. Yau za mu tashi a farkon matsala ta 59. Mun tsaya a ƙarshen matsala ta 58, yanzu za mu tashi a farkon matsala ta 59. In ba mu manta ba, matsala ta 50 da ainihin bakwai tana mana magana ne akan menene ma jinin biki, wato jinin haihuwa. Sannan muka zo a matsala ta 58, muka ji cewa babu wani dalili da ya tabbata akan ƙayyade ma jinin biki adadi ga ƙarancinsa. Muka ji tabbas cewa ko da ɗan kaɗan ne, komi ƙanƙanta jinin biki in ya zubo ya zama jinin biki, kuma yana ɗauke da hukuncin jinin biki, kuma sai an yi wanka a ƙarshen shi. Saboda waɗanda suka ƙayyade mishi wani adadi ba su da dalilin da ya samu goyon bayan wani nasi ingantacce. Hasali ma fatawar sai ta karo da nasi, domin nasi ingantacce ya tabbatar da cewa sadda jinin biki ya samu hukuncin sa ya tabbata. To wannan kenan. To yanzu wannan gaba ta 59, ita kuma maganar da za ta yi mana shine maganar adadi to ga yawa. Mun ji jinin biki bai da adadi ga karanci ko, kamar yadda ma jinin haila bai da adadi ga karanci. To wajen yawa kuma jinin biki yana da adadi ga yawa, kamar yadda ita ma haila ba ta da adadi ga yawa, ko a shi jinin biki yana da adadin lokacin da aka kayyade bai wucewa. To malamai sun yi saɓani mai tarin yawa game da wannan. Wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Amma cikin ikon Allah muna da mafita da dalili wanda yake madogara ce abin kula. Da yawa daga cikin malamai na sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu sun tafi akan cewa mafi yawan jinin biki kwana 40 ne. Jinin biki bai wuce kwana 40. Wannan ita ce fatawar da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tabi'ai da kuma waɗanda suka biyo bayansu. Wannan haka aka ainihin hikaito daga, wato kamar yadda Imamu Turmuzi ya kawo da Khattabi da wasunsu. Al'imamu Turmuzi yake cewa haƙiƙa ma'abuta ilimin sahabbai, malamai sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu sun haɗu akan cewa mai jinin biki za ta bar sallah ne tsawon kwana 40 kaɗai, sai fa in ta ga jini ya ɗauke mata kafin kwana 40 ɗin. Ma'ana ba ta wuce kwana 40 da wannan hukunci na jini. Don haka in ta ga ta cika kwana 40, ma'ana in jini ya ɗauke mata kafin kwana 40, sai ta yi wanka ta yi sallah. In kuma bai ɗauke ba har ya kai kwana 40 sannan ya ɗauke, sai ta yi sallah. In ma bai ɗauke ba dai amma ya kai kwana 40, to lallai za ta yi sallah, ta yi wanka ta yi sallah. In ta ga jini ya ci gaba da zo mata bayan kwana 40, ya ce to mafi yawan malaman ilimi sun ce ba za ta bar sallah ba bayan wannan kwana 40, kuma ita ce magana mafi yawancin malaman fikihu, in ji ainihin al'imamu Tirmizi. Sannan har ila wa yau Al-Khattabi yake cewa wannan maganar ita ce jama'ar mutane suka tafi a kai, kamar yadda Ibn al-Munzir ya hikaito daga ainihin Umar ɗan Khattabi da Ibn Abbas da Uthman ibn Abul As da A'id bin Amr da Ummu Salama, Allah ya ƙara musu yadda, da Thawr da kuma ainihin Abu Hanifa da ainihin almajiransa, da Ibn al-Mubarak da Ahmad da Ishaq da Abu Ubaid, Allah ya ƙara musu yadda, dukkansu sun tafi akan cewa babu yadda za a yi mace ta ga jini tana biki ya wuce kwana 40, don shi jinin biki bai wuce kwana 40. Kuma kun ji fatawar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma almajiran sahabbai, abinda suka ba da fatawa kenan. Kun ji hadda matan Annabi fatawarsu kenan. To kaga idan ya zama waɗancan sun ba da wannan fatawa, to dole kuma ya zama na wannan fatawa tana da dalilin da za a tsaya a kalle ta kallo na fahimta. Idan kana so ka binciki wannan matsala, ka samu dalilai da za ka samu madogara a kai, je ka diba Sunan Turmizi juz'i na 1, Sunan Turmizi a juz'i na 1, ko ka diba Bidayatul Mujtahid juz'i na 1, ko Al-Majmu'un Nawawi, Al-Majmu' na al-Imam Nawawi juz'i na 2, ko Al-Awsat fi Sunani wal Ijma' a juz'i na 1, ko Al-Insaf juz'i na 2, ko Al-Mughni na Ibn Qudama juz'i na 1, ko Kifayatul Akhyar juz'i na 1, ko Bada'i'us Sana'i insha Allahu a juz'i na 1, ko Al-Muhalla bil Asar juz'i na 1, ko Minhaj Al-Muslim ko Al-Mu'minat na Fauzan ibn Abdullahi Al-Fauzan, ko Sharhu Fathul Qadir juz'i na 1, ko Al-Hail wal Haml wal Nifas bain al-Fiqh wa Ibn Umar Sulaiman al-Ashqar, da wasu da dama daga cikin littattafai waɗanda za su taimaka maka su fayyace maka ka gamsu. Maganar da ake cewa jinin biki kwana 50 ne, ko kuma masu cewa kwana 60 ko kwana 70, wannan magana ba ta da dalilin da ke da ƙarfin da za a tsaya a kalle ta. Magana kwana 40 ita ce ke da dalilin da ya zama a kalle shi kuma a fifita shi fiye da sauran waɗancan dalilai. Insha Allahu ta'ala diba waɗannan littattafai zai bamu gamsasshiyar amsa akan wannan. Sai gaba ta gaba, ita ce gaba ta 60. Idan mai biki tana jinin biki sai jinin ya ɗauke, bayan ya ɗauke kuma sai ya dawo. Misali ta haihu, jini na zuwa, bayan kwana 2, 3, 4, 5 misali, 6 ko 10 sai jini ya ɗauke. Bayan sati ɗaya ko kwana 10 kuma sai ya dawo. To wannan wanda ya dawo ɗin na biyun jinin biki ne ko ba na biki ba ne? Shine abin da wannan gaba za ta yi mana. In na biki ne to hukuncin biki ya tabbata kan shi, in ba na biki ba ne kenan yanzu babu hukuncin biki. To shine muke so mu fayyace. To idan jini ya yanke wa mace tana jinin biki sai jinin ya ɗauke kafin ta cika kwana 40, bayan ta yi wanka ta ci gaba da sallah ko azumi, sannan daga baya sai jini ya dawo, duk a cikin kwanakin nan bai cika kwana 40 ba sai ya sake dawowa. To maganar da tafi dalili mafi ƙarfi, wannan jinin shi ma jinin biki ne, za ta zauna a matsayin mai biki. Sai ya ɗauke kafin kwana 40. Bayan ta yi wanka ta ci gaba da hidimominta, daga baya sai ta ga wani jini ya dawo. To wannan jinin da ya dawo, in dai bata cika kwana 40 ba, jinin biki ne. Don a ƙa'ida shi jinin mahaila bai dawowa kafin wannan kwana 40 ɗin, mafi yawanci haka yake, kamar yadda za mu zo mu ji ƙarin bayani a baya. Don haka jinin da ya ɗauke ya sake dawowa kafin ta cika kwana 40 jinin biki ne. Insha Allahu idan ka ɗauki wancan littafi Majmu'u Fatawa na Ashek Muhammad bin Ibrahim, musamman juzu'i na mujalladi na 2, ko kuma fatawar Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, insha Allahu za ka samu wannan, ko kuma Hashiyatu bin Qasim, in ka diba in Allah ya so duk za ka samu wannan dalilan, ko ka diba Sharhi Zat, ko kuma ka diba Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa na ainihin Al-Uthaymin, ko ka diba Fatawar Sa'adiyya. In Allah ya so duk za ka samu dalilai gamsassu da ke nuna wannan jinin da yake dawowa jinin biki ne. Wasu malamai sun ce wai ya zama damun mashkuk, malamai sun musu raddi irin su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wasu suka ce wannan jinin wai ta yi ibada, Daga baya kuma in ta gama ta dawo ta rama ibada bayan jinin ya ɗauke da me? A wannan jini jinin kawai na haila ne, ai na biki ne. In dai ya dawo kafin kwana 40, ko da ko tazarar ɗaukewar shi da dawowar shi ta yi tsawo, in dai cikin kwanaki 40 ɗin nan ne, jinin biki ne. Wannan shine insha Allahu ta'ala, da fatar Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba mu ganewa da fahimta. Sai gaba ta gaba, ita ce gaba ta 61. Yanzu mun ce jinin biki bai wuce kwana 40, kuma duk jinin da ya shigo cikin wannan lokaci jinin biki ne in dai bai wuce kwana 40 ba. To idan mace ta haihu sai jinin ya dinga zuba ya ƙi tsayawa har fiye da kwana 40, to me wannan sauran jinin da ya wuce kwana 40, tun da mun ce jinin biki bai wuce kwana 40? To yadda al'amarin yake, idan mace ta cika kwana 40 da haihuwa tana jini, kuma jinin bai ɗauke ba ya ci gaba da zuwa, to za ta tsaya ta lura wannan jinin dawowar shi ya yi daidai da lokacin da hailar take zuwa. Misali, ta saba tana haila ne farkon wata, to sai ya zamana sadda ta cika kwana 40 ya yi daidai da farkon wata, to ta yiwu jininta ne na al'ada ya dawo. In ya yi daidai da wannan, to jinin al'ada ta ne ya dawo. Shikenan sai ta ɗauka jinin hailarta ne. Idan bai yi daidai da wannan lokacin hailar ba, to kuma ba zai da ya zama jinin biƙe ba, ya zama jinin istihada. Ibn Qudama a cikin littafin Almughni juzu'i 1 yake cewa idan jini ya ƙaru ga mace fiye da kwana 40 wadda take jinin biki, sai ya wuce kwana 40, sai ta lura idan ya yi daidai da lokacin haila, to wannan ya zama jinin haila. Idan kuma bai yi daidai da lokacin haila ba, ya zama jinin istihada. Imamu Ahmad ya ce idan jini ya wuce wa mace, in ya zama cikin kwanakin hailarta ne bayan ya wuce kwana 40 ɗin, to shi kenan sai ta kame daga yin sallah, ma'ana ta daina sallah, mijinta kar ya zo mata, ya zama hailarta ne ta zo. In kuma bai yi daidai da lokacin zuwan hailarta ba, to wannan ya zama adadin lokacin wannan jini ya zama jinin istihada ne. Mijinta zai iya saduwa da ita, za ta riƙa alwala a kowace sallah kamar dai mai istihada. Don haka za ta ci gaba da azumi da sallah, duk abubuwan da kenan. Idan Ramadana ne ba a ɗauke mata azumi ba, kuma duk azumin da ta yi a wannan lokaci ba za a ce ta rama shi ba daga baya, ba a rama shi, za a ci gaba da yin wannan azumi ya yi. Allah ya taimake mu. Sannan Allajnatu Da'ima lil Buhus al Ilmiya wal Ifta ta Saudiya, wato majalisar dindindin ta ba da fatawa da binciken ilimi ta ƙasar Saudiya, sun ba da fatawa a lambar fatawa ta 3923, inda suka ba da amsa da cewa duk abin da mace take gani na jini ya zo mata bayan kwana 40 da haihuwa, wannan jini ba zai zama jinin haila ba, sai dai sunan shi jinin istihada. Don haka za ta yi wanka bayan cikar kwana 40, ta yi sallah, ta yi azumi, sannan duk sadda sallah ta zo ta sake alwala kamar yadda muka yi bayani cikin hukuncin mai istihada. Sai ta riƙa samun wata 'yar auduga ko wani tsumma wanda za ta sa a al'aurarta don ya kame jinin bayan ta wanke gabanta, sannan kafin ta yi alwala. Shikenan sai ta ci gaba da ibadarta. Babu wajabci a kanta cewa ta rama wannan abin da ta yi na wannan ibada a wannan lokaci, duk babu wannan magana. Suka ce abin da a kanta shine za ta rama abin da ya kuce mata a yayin da take haila ko jinin biki kawai, shine za ta yi. An fahimta da kyau ko? Amma a wannan lokaci babu wani hukunci. Saboda haka abin da ke kanta za ta rama sallah, abin nan azumi ko, tunda ba a rama sallah. Don haka za ta rama azumin da ya kuce mata a lokacin da take biki ko haila ne, amma sadda ya zama jinin istihada ba za ta rama wannan ibadar ba. Sai fa idan ya yi daidai, suka ce sai fa idan ya yi daidai da lokacin da take haila. Idan ya yi daidai da bayan kwana 40 din ya yi daidai da lokacin da take haila, to shi kenan sai ya koma jinin haila.
Sai ta bashi hukunce-hukunce na jinin haila. Allah ya taimake mu. Sai har ila yau al'alamatu Sheikh Dr. Umar Suleiman al-Ashqar a cikin littafinsa Fatawa al-Haid wal Hamli wal Nifas bain al-Fiqh wa Tib yake cewa likitoci, bincike na likitoci ya tabbatar da cewa lallai haila tana dawo wa mace a ƙarshen sati 6 bayan haihuwa. Wannan shi da abin da bincike na likitoci ya tabbatar. Idan mace ta haihu, to ƙarshen sati na 6 haila za ta dawo. To in ka ƙirga sati 6 yana da kwana nawa ne? Sati 6 yana da kwana 42. To a ƙarshe-ƙarshen kaga ƙarshe kwana 40 ya yi daidai da ƙarshen sati na 6. To sai likitoci suka yi bincike suka tabbatar da jini yana dawo ma mace a daidai kenan wajen kwana 40 bayan haihuwa, sannan hailarta take dawo mata. To bayan hailarta dawo a wannan lokaci, to daga baya kuma sai ta koma matsarinta da ta saba. Ma'ana in tsakiyar wata ne ta ci gaba da tsakiyar wata, in farkon wata ne ta ci gaba farkon wata, in ƙarshen wata ne ta ci gaba ƙarshen wata, kamar yadda dai take a ɗabi'ance. To kun ga a nan shi yasa nake cewa za ka ga malaman nan Allah yana taimakon su yadda za su zo a wancan lokaci babu kayan bincike irin waɗannan na'urorin, amma a yanzu idan suka yi bincike sai ka ga binciken duk da aka yi da na'urorin zamani sai ka ga bai saba ma abin da suka hango ba. Allah ka kai alkhairi kaburburan waɗannan bayan Allah kuma ka saka musu da gidan aljanna sakamakon irin wannan yaƙi da suka yi na zage damtse da binciken ilimi da kuma karantar da mu gaskiyar addini. Don haka Umar Suleiman al-Ashqar ya ce daga baya sai ainihin wannan al'ada ya ci gaba da zuwa kamar tsarin da ya saba. Ya ce amma mafi yawa daga cikin wasu mata in suna shayarwa shi gaba ɗaya ma jinin hailar ɗaukewa yake mafi yawanci, kuma in ka diba haka ne mafi yawanci ma mata in sun haihu to jinin su bai dawowa saboda shayarwa. Dama wancan jini da ke zuwa yana aikawa da abinci wajen waccan shimfiɗa ta mahaifa a farkon ciki, kun ga yana kai abinci ne da abin sha da iska ko? Idan kuma uwa ta bayyana sai jini ya dawo yana zuwa wannan wurin yana kawo saƙo. To sadda kuma aka haifi yaro sai kuma wannan jinin yanzu babu wajen wancan shimfiɗa ta endometrium, yanzu kuma babu inda uwa take a bangon mahaifa. To sannan kuma har yanzu yaro ya zo duniyar kuma bai fara sabawa da abincin da kuke ci a duniyar ku ba, wancan abin yake da buƙata da shi. Cikin ikon Allah kuma sai a umarci wannan jinin ya ci gaba da komawa yana aikawa da saƙo na ruwan nono ga uwa, sai yaro ya riƙa kawai sai ga cikin ikon Allah kawai da ta haihu umarni an ba da umarnin kawai saƙo ya koma zuwa ga nono saboda ɗa ya fito waje, saƙo bai isa gare shi can, kawai sai wannan saƙo ya ci gaba da zuwa sai ga nonon uwa ya ɗibi ruwa, kawai yaro sai zo ya kama shan wannan nonon, shi kuma zai ɗauki ma'ana abinci da duk wani tanadi da ɗan adam ya yi na abinci da gyaran shi bai taɓa samun abin da zai gyara yaro ba irin abin da ke cikin nono. Har likitoci da suka yi bincike suka gama, da an ce a sha madara, da kan suka gano babu wata madarar da bature zai shirya da ta kai irin abubuwa ta haɗa magana ɗisu da Allah ya tattala na gyara jikin ɗan adam da tsara lafiyar yaro da komi irin abin da ke cikin nonon uwa. Dole aka yadda a dawo ma nonon uwar. Za ka ga ikon Allah ba abincin ba har ruwan sha yana ciki. Saboda haka idan yaro ya zo za ka ga su kansu likitoci yanzu sun gamsu da cewa in aka haifi yaro ba a buƙatar a bashi ko da ruwan sha ne har sai bayan wata 6. A bashi haka nan ya ta zama wata 6. Wasu iyaye ma sai suka suna tausayin yaro kamar akwai wahala. Ruwan da Allah ya tanadar mai a cikin nonon ya fi duk ruwan da ke cikin duniyar ku, wanda za ku iya ɗauka ku haƙo a rijiya ko ku ɗiba a famfo ku bashi, duk bai kai darajar wanda ke cikin nonon uwar ba. Saboda haka da abincin da ruwan shan duk yana nan. To ikon Allah kaga lokacin da uwar ke shayar da nono, Kaga inda wancan saƙo na jini zai kai yana aiki. To a lokacin da uwa ta yaya yaro, yanzu ba ta shayarwa, ba ta da ciki a matakin farko, balle a ce jinin nan yana zuwa wajen endometrium, wajen wacce shimfiɗa. Sannan kuma balle har a ce uwa ta bayyana, ya dawo yana zuwa ga mahaifa a wajen uwa inda zai biyo ta cibiya. Sannan kuma yanzu an yaya yaron, balle ya je ga nono a sha. To wannan jinin idan ya taru cikin mahaifa, sai ya zam yana jiran ɗa, ba a samu ciki ba in ba ta ɗauki ciki ba. Sannan kuma babu ɗan da ya zo, kaga in babu ɗa, babu ɗan da zai zuƙe shi a can, balle har ya kai inda za a samu uwa a riƙa bayarwa can. Kuma nan babu ɗan da ake shayarwa balle ya zuƙi nono, sai ya zan jinin bai da aikin yi. Shine muka ce idan ya kai wani adadin lokaci, kamar yadda muka yi dogon bayani a gaba ta uku, cewa shine sai wannan shimfiɗar ta tsage, shikenan sai jinin ya tarududdige ta faɗo cikin mahaifa. Shi kuma jinin sai ya riƙa zubowa a matsayin mai ɗumi, mai ƙarni, baƙi, sannan kuma kakkaura, yana ɗigowa kaɗan-kaɗan tare da wannan rididdigin wannan shimfiɗar ta endometrium, algisha'ul mubattin lirrahim, yana fita, shine jinin haila. To ka ji dalili. To shi yasa mafi yawanci mace in tana shayarwa ba za ta yi wannan jinin ba, amma akan samu wasu kaɗan suna shayarwa kuma za su iya yin hailar bayan ya ba da wancan jinin, bayan ya ba da an samu ruwan nonon, sannan kuma ya zama yana zuwa wancan wurin. To in ya taru kaga zai iya zama haila kuma ya zubar. To dole sai mace ta lura, idan ya yi daidai da lokacin hailar ta bayan kwana 40, to haila ce ta dawo, don dama shine lokacin dawowa haila. In kuma bai yi daidai da lokacin haila ba, to ya zama jinin istihada ne ya zo mata, don haka sai ta ɗauki hukunci ne a matsayin na jinin istihada. Wannan shine abin da ya kamata. Mai bincike da neman ƙarin bayani game da hukuncin wannan matar yana iya zuwa ya je ya diba Khalqul Insan na Dr. Ali Bar, ko kuma ya je ya diba Tatawurul Janin insha Allahu, ko Dirasa anil Haid wan Nifas na Dr. Nabihatul Jiyar, ko kuma fatawar Lajinar Da'ima lil Buhusul Ilmiya wal Ifta a fatawa ta 3923 insha Allahu ta'ala, don samun ƙarin bayani. Allah ya taimake mu. Kaga kenan a nan mun gamsu da cewa jinin biki bai wuce kwana 40. Duk sadda mace ta ga jini ya wuce kwana 40, to ɗayan biyu, ko dai ya zama jinin hailarta ne, ko kuma ya zama jinin istihada ne. Amma dai shi biki an wuce lokacin shi. Allah ya taimake mu. Sai gaba ta gaba, ita ce gaba ta 62. Idan mace ta haihu, ma'ana ta yi ɓari, ta yi ɓarin ciki. Mun ji idan mace ta haihu jinin da take gani shine jinin biki ko? To idan mace ta haihu sai ya zama na haihuwar ba ta lokaci ba ne, ɓari ne ta yi na ciki. To wannan ɓarin cikin da ta yi, me hukuncinsa? Me hukuncin wannan ɓarin cikin jinin, ma'ana jinin da ta gani? Domin an ce in ta haihu ne jinin ya zama jinin biki. To matar da ta yi ɓari, shi ma jinin da ta gani bayan ta yi ɓari, shi ma sunan hukuncin shi hukuncin jinin biki, ko wani jini ne na daban? To a nan mace za ta tsaya ta lura. Misali, Al'allamata Ibn Qudama ya yi magana inda yake cewa idan mace ta ga jini ya zo mata bayan ta yi ɓarin ciki, sai ta lura. Idan ya zama na halittar ɗan adam ta bayyana ga abin da ta yi ɓarin, za a iya ganin yatsu, kai, ƙafafu, kaga halittar ɗan adam ta bayyana, an suranta mishi surar ɗan adam kenan. Ya ce to ya zama jinin biki. Idan kuma bayan ta yi ɓarin cikin sai ta ga wani abu ne ta fitar lokacin yana mani ko gudan jini haka, sai ce to wannan ba jinin biki ba ne. Sai ce to idan ya zama na abin da ta yi ɓari halittar ɗan adam bai bayyana ba a cikin wannan abin da ta yi, to yana da fuska biyu a nan game da hukuncin malamai. Ya ce hukunci na farko, wasu malaman sai suka ce wannan jini ya zama jinin biki. Kaga yanzu ya yi magana, ya ce in jinin, ai in abin da ta yi ɓari Halittar ɗan adam ta bayyana a jikin shi, ana iya ganin sura hannu ko kafa ko wani abu, ya ce wannan biki ne, jinin ya zama jinin biki. Amma in abin da ta yi ɓari halittar ɗan adam bai bayyana ba, ya ce akwai maganganu biyu ga malamai. Wasu suka ce ya zama jinin biki. Me dalilin zaman shi jinin biki? Suka ce saboda farkon halittar ɗan adam ne, don haka hukuncin shi ya zama hukuncin jinin biki kamar idan halittar ta bayyana ne. Magana ta biyu kuma suka ce a'a, wannan ba jinin biki ba ne domin halittar ɗan adam ba ta bayyana ba. Dama ya tabbata cikin hadisi na huɗu a cikin Arba'unan Nawawi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana ana fara halittar ɗan adam ne a farko yana maniyi sadda ya shiga, bayan yana maniyi tsawon kwana 40 zai koma gudan jini, daga nan kuma bayan ya kwana 40 yana gudan jini sai koma gudan tsoka, bayan ya koma gudan tsoka to daga nan ne za a aiko mala'ika ya hura masa rai. To sadda ya wannan canjin bayan ya koma gudan tsoka, to a wannan lokacin ne za a canza shi ya koma halittar ɗan adam a cikin waɗannan kwanaki 40 na ƙarshe. To shine malam yake cewa a nan malamai sun yi maganganu guda biyu. To shi kuma a Sheikh Salih Al-Fauzan a cikin littafin Al-Mu'minat sai yake cewa abinda za a lura da shi a nan shine kawai abinda mace ta haifa halittar ɗan adam ya bayyana. Idan halittar ɗan adam ya bayyana to shi kenan kawai za ta yi wanka, wannan jini jinin biki ne, hukuncin sa hukuncin jinin biki. Ya ce kuma mafi ƙarancin abin da za a samu na kwanakin shiga ciki kafin halittar ɗan adam ya bayyana, sai ce kwana 81. Ku lura da wannan da kyau, za ku ji maganar Uthaymin kuma ta saba matashi a daidai wannan gabar, amma za ka ga saɓanin kuma ba wani mai yawa ba ne. Shi ya ce mafi ƙaranci kwana 81. Me yasa ya ce 81? Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kwana 40 yana maniyi. Dama sadda ya shiga yana maniyi, mun ji tunda maniyi ya shiga cikin fallopian tube, kallemun mahaifa, za a aika, mun ce saƙo zai taso daga waɗancan hormones, waɗancan sanadari na halitta, zai taso daga progesterone, saƙo zai tafi zuwa ga 'yan dangira ovary cewa a sako kwai. Da an harbo kwai sai ya shigo cikin fallopian tube. Dama 'yan dangira na can ƙasan fallopian tube, shi kuma maniyi ya shigo cikin fallopian tube, za su haɗe, da sun haɗe su ba da tsanwar kala. To idan suka ba da tsanwar kala ɗin nan sun haɗe, nan ne manzon Allah ya ce yana maniyi, gudan maniyi. To yana cikin gudan maniyi ɗin nan a hankali idan ya je ya koma ya makale jikin wancan wurin da aka tattali jinin nan wajen endometrium, mun ce zai riƙa zuƙa ko yana zuƙa, yana zuƙan wannan jinin a matsayin abinci da abin sha da iska. Shi kuma yana canzawa, yana canzawa a hankali a hankali a hankali, sadda zai cika kwana 40 ya gama komawa jini, sai ya zama kala abin da yake sha. To bayan ya cika kwana 40 na farko, yanzu ya koma jini. To yana jinin kuma a hankali a hankali jinin na canzawa, jinin na canzawa, jinin na canzawa, tun daga kwana na 41, 42, 43, 44 har zuwa sadda zai kammala kwana na 80 daidai, sai ya kammala ya zama ainihin tsoka. Ana fahimta da kyau ko? Kun ga da yana maniyi ya koma gudan jini. To yanzu ya gama cika gudan jini kwana 40 sai ya koma tsoka. To kun ga a nan sai shi Fauzan sai ya ce kaga zai fara mafi ƙarancin lokacin da zai fara zama gudan jini, sai ce kwana 81, domin ya ɗauki kwana 40 na farko da 40 na biyu su ne 80, to na zama maniyi ne da kuma gudan jini. To za mu zo mu ji shi kuma Uthaymin abin da zai ce mafi ƙarancin kwanaki. Sai ya ce saboda haka mafi ƙarancin kwanaki kwana 81, amma mafi tsawon kwanakin da ciki zai iya yi kafin ya zama ɗa shine wata 3, kwana 90. Ya ce don haka idan mace ta yi ɓarin ciki kafin kwana 81, in ana iya gane adadin kwanakin cikin, sai ta yi ɓarin ciki kafin kwana 81, Kuma ta ga jini ya zo mata, ya ce to ba za ta juya ta kalli wannan jinin ba, don ba za ta bar sallah ko azumi saboda wannan jini ba, domin ya zama jinin ciwo ne. Don haka ba zai zama hukuncin jinin biki ba, hukuncin ta hukuncin mai jinin istihada. Ya yi wannan bayani a cikin Almu'minat. In ka diba bugun Alharamaini, Mu'assasatul Haramaini, bugu na farko a na Larabci, za ka samu a shafi na 48. Sai shi al'alamatu Shek Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, shi kuma sai ya ce a yadda matsalar take, jinin biki ba zai taba zama jinin biki ba a yayin da mace ta yi bari, sai fa in abin da ta haifa halittar ɗan adam ta bayyana. Kaga dai duk sun gamsu da in halittar ɗan adam ta bayyana, to jinin da ya faru bayan an yi bari jinin biki ne. Ya ce da mace za ta yi barin ciki, sai ta yi barin wani ɗan abu ƙarami wanda halittar ɗan adam ba ta bayyana ba, ba ka iya ganin alamun kai da ƙafa da yatsu da makamantansu wanda zai nuna ɗan adam. Ya ce to wannan jinin da za ta gani ba jinin biki ba ne, ya zama jinin jijiya ne. Don haka hukuncinsa hukuncin jinin istihada. Kaga nan maganar shi kamar maganar ainihin Fauzan. Ya ce mafi ƙarancin kwanakin da mace za ta iya barin ciki, jinin da ta gani ya zama jinin biki, halittar ɗan adam ta bayyana kenan, to shine mafi ƙaranci, ya ce kwana 40. To shine na ce kun ga inda suka ɗan yi saɓani da Fauzan. Shi Fauzan ya ce mafi ƙaranci kwana 81, shi kuma Uthaymin ya ce mafi ƙaranci kwana 80. Kun ga 40 biyu kenan. To me ya kawo saɓanin? Shi Fauzan ya ɗauki kwana 40 na farko na mani, kwana 40 na biyu na gudan jini, don haka 40 ta gaba ta tsoka ce. Da haka ita kuma 40 ta gaba za ta fara ne daga 81. Don haka sai ya ce mafi karanci kwana 81. Shi kuma Uthaymin sai ya wani zurfin tunani fiye da na Fauzan, sai ya gano cewa a to ai manzala sallallahu alaihi wasallama tabbatar da yayi mafi ƙarancin kwanakin, ai manzala sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da lalle kwanakin farko na mani 40 ne, kwanaki biyu na gudan jini 40 ne, su suka zama 80. To misali shi kwana yana da awa 44. To tunda yana da a kowace rana tana da awa 44, to misali idan ya shigo kwana 40 ɗin, a na 40 na ƙarshe sai ya ɗebi misali awa 24, yana nan a waccan sifa. Ko da awa 1 ya ɗauka, ko minti 30 ya ɗauka, ko ma dai yaushe ya ɗauka, tabbas dai ya shigo cikin wannan kwanaki, ya gama cika kwana 80. To tun da ya gama cika kwana 80, to sauran koda kwanakin bai ƙare ba, yana iya farawa daga nan. Da haka kenan yana iya canza kala ya koma ya fara canzawa zuwa tsoka tun a cikin kwana na 40 na 80 ɗin. Saboda haka in ya canza na har yanzu bai saba ma waɗancan kwana 40 ɗin ba, don shi ma ya riske su. Kamar yadda wancan 40 na farko ya yi, shi ma wannan 40 ɗin ya riske wannan kwanan ta 40. Sannan kuma yana iya daga cikin kwana ta 40 ɗin ya fara canzawa, kaga bai saba ma waɗancan dai kwanaki 40 ɗin na farkon ba, ya yi su. Wannan yasa Uthaymin yake cewa mafi ƙarancin shi kwana 80, domin zai iya farawa tun daga kwana na 80 ɗin. Shine kawai dalilin da yasa wancan ya ce mafi karanci kwana 81, shi kuma Uthaymin ya ce kwana 82, saboda zurfin tunanin da shi Uthaymin ɗin ya yi na irin wannan gabar, wanda ya sa ya iya gano za a iya samun ko da kwana 80 ɗin, kuma haka abin yake insha Allahu ta'ala. Sannan ya ce mafi adadin lokacin shine kwana 90, wata 3 kenan, kamar yadda shi ma Fauzan ya faɗa. Kaga kenan duk matar da ta samu ciki ya kai kwana 80, ai kwana 90, yanzu ana da garantin wannan cikin ya zama ɗa. In mace ta je ta zubar da wannan cikin da gangan ta kashe shi, to hukuncin ta hukuncin wanda ya kashe rai, babu wani haufi, don ya zama halittar ɗan adam. Da manzo Allah ya ce thumma yursalu ilaihi almalak fayunfakhu fihi ruh, har rai za a hura mai, a turo mala'ika ya hura masa rai.
Wa Umaru bi arba'i kalimat, kaga ya zama mutum. To a wannan lokaci idan aka zubar da cikin, an zubar, an kashe mutum rayayye. Shi yasa nake jawo hankalin masu ƙoƙarin zubar da ciki. Ina nurse nurse da likitoci da suke zuwa suna aikin zubar da ciki saboda ana samun kuɗi, to a hirɗinku. Duk mutumin da ya zubar da ciki ya kai irin wannan munzalin, to hukuncinsa daidai yake da ɗan fashin da ke tara mutane yana kashe su. Da wanda ya zubar da ciki an hura masa rai, da wanda ya kashe ɗan shekara 80, duk hukuncinsa hukuncin wanda ya kashe rai ne. Sannan shi kuma hukuncin kisa, idan mutane suka taru suka yi kisa, hukunci ya hau kan kowa. Don haka duk wanda ya musharaka wajen zubar da ciki a irin wannan yanayin, to shi ma hukuncinsa hukuncin wanda ya kashe rai. Don haka idan ɗiya ta je ta ɗauko cikin shege misali, ko matan da suke aure ba su son haihuwa, in sun samu ciki su zubar, da wanda ya gwadi gidan da ake zubar da cikin, da likitan da ya zubar da cikin, da nurse nurse ɗin da suka kama aiki aka zubar da cikin, da wanda ya biya kuɗin zubar da cikin, da 'yan rakiya waɗanda suka gwada inda za a zubar da ciki, dukkansu da wanda ya ba da shawara duk sun yi tarayya wajen kashe wannan. Saboda haka kowannensu yana da hukuncin kashe rai. Saboda haka bala'in ba ƙarami ba ne. Saboda haka duk da aka nemi shawararki ko aka nemi shawararka ga zubar da wani ciki, ka janye hannunka. Inda ɗaya wasu malamai suka yi sassauci shine idan yana gudan maniyi, bai zama halittar ɗan adam ya bayyana ba. Ko shi mafi yawanci malamai sun zo da magana ne wadda tafi ƙarfin dalili cewa mutum ya nisanci wannan harkar. Wasu kuma suka ce a'a, idan cikin ya zama kamar cikin shege ne, to kuma yana matsayin gudan maniyi, to ana iya zubar da shi don kashe gusu yawa cikin musulmi. Na taɓa jin al'alamatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ba da wannan fatawa cewa shi yana ganin da a bari musulmi shagusi yawa ciki, to in dai yana maniyi bai canza kala ba, to da an zubar da shi a nan ba komai. Amma in halittar ɗan adam ta bayyana, to malamai sun ce kowa ya cire hannun shi, a bar ma Allah ikonsa. Allah ya tsare mu. To wannan shine abin da malamai suka ba da fatawa a wannan wuri. Sai suka ce don haka wannan jini ya zama jinin istihada. Malam ya ce abin da za ta yi a nan, mafi karanci kwanakin da ɗa zai iya canzawa ya koma jinin biki, mafi karanci kwana 80, mafi yawancinsa kuma kwana 90. Saboda haka a Ibn Taimiyya yake cewa duk abin da mace ta gani a yayin da take naƙuda kafin waɗannan lokutan kwanaki, to wannan kar ta juya ta gan shi. Ma'ana idan ta ga jini ya zo mata kafin ɗa ya kai ga kwanaki 80 ɗin nan, to kar ta waiwaya ta kalli wannan jinin. Wannan jinin ba jinin biki ba ne, ya zama jinin ciwo. Shi yasa ya ce amma in ta wuce waɗannan kwanakin, to shi kenan ta je ta yi sallah, ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi, ta ci gaba da abubuwanta, kuma tana iya ibadanta, kuma duk abin da ta riska ta sallace shi. Daga baya in abu ya bayyana aka san haka, to shi kenan sai ta koma ta riski wancan abin da ta bari. In kuma abu ya tafi akan zahirin abin da ya bayyana, shi kenan. Dan ƙarin bayani game da wannan matsala, a je a diba Majmu'ul Fatawa Rasail na Al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin a mujalladi na 1 ko a mujalladi na 4, duk a cikin wannan littafi, ko kuma a diba Fatawan Nisa na Sheikh Usaimin din, ko a diba Fatawar Lajinar Da'ima lil Buhusul Ilmiya wal Ifta a nan ba fatawa ta 8230 da kuma ta 9520 da kuma ta 2012 da kuma ta 17,995 da kuma fatawa ta 1653. Za a samu ƙarin bayani, ko Almuguni mujalladi na 1 insha Allah. Saboda ƙurewar lokaci nan za mu tsaya, sai a karatu na gaba. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.